Gidan Uncle, littafi na huɗu. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na huɗu. Yayin da littafi na uku muka dakata daidai inda ita ma sallah ta yi ta zauna saman sallah ta tana neman tsari daga shirin uncle din nata, dan ta lura bashi da imani ko kaɗan. Bai shigo gidan ba sai bayan isha ya wuce ɗakin shi ya wanka ya shirin baccinsa na musamman, ya ɗauki wayarsa da ki ɗin ɗakin nata ya fita. Yana murɗawa ya ji shi a buɗe, ya yi murmushi tare da shiga ɗakin. Ta miƙe da sauri ta matse jikin bango, dariya ta bashi sosai, yana dariya yana matsawa gabanta har da ya cafko ta ya haɗa ta da jikin shi, ya ɗaga ta cak ya ɗora ta saman katifar, ya kwanta a gefen ta ya ce, "Ni na daɗe ban ji labarin matsoraciya irin ki ba. Ki saki jikinki, ki ware kawai, ki ba da kaya ki karɓi kaya yarinya." Kuka ta saka masa, ya rufe mata baki ya ce, "Shut up, bana son ku." Wayansa ce ta yi ringing, ya kai hannuwansa ya ɗauka. Wife, sunan da ke yawo akan sensor ɗin waya ɗin kenan. Ya murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa, ya kara wayar a kunnensa tare da sallama. Amsawa ta yi suka gaisa, ta ce, "Uncle, wai me ke damun baby ne? Kwana biyu idan na kira ta bata ɗauka, ko a WhatsApp da na yi mata magana ma bata buɗe ba balle ta yi mai reply. Ko dai ka yi mata laifi ne? Dan last call ɗin mu da ita ta ce tana son tafiya gidan Hajiya Uma, idan na dawo sai ta dawo." A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, sai na ce muku mu haɗa na huɗu. To gashi nan mun dawo. Ku yi haƙuri fa na jinkirin da aka samu 24 hours babu labarin. Sannan ki danna subscribe a wannan channel na Sadiq na Mojuan Official ko kuma Matan Aure Novels, idan kuma Matan Aure TV. Idan kuma kin danna to danna a sharing, ki ma wasu sharing bayan kin gama ji. Murmushi ya ce, "A'a, ni ko me zan yi mata? Kawai dai kin san halinta, ba ta son kaɗaici shi yasa." Hamma ya ce, "Ina jin bacci wife, kuma ina da aiki, sai da safe." Yana faɗin haka ya katse kiran, ya aje waya tare da janyo ta jikin shi sosai, ya ɗora ta saman sa ya ce, "Kin kira Hajiya kin ce ta roƙe ni na dawo da ke gida, ko bai ishe ki ba sai da kika haɗa ni da wannan matar? To ba zan kai ki gidan ba, kuma ba zan fasa cinye ki ba. Yanzu ma abin da ya kawo ni kenan. Ai na yi miki ƙoƙari na baki har 2 days." Yana faɗin haka ya haɗe bakin sa waje ɗaya, ƙanƙame shi tai tana jan zuciya. Yadda ya ji tana jan numfashi ya yi mugun tsorata shi, ya sakar mata bakin kawai sai ya ga idanuwanta ya juye, ta wani kakkafe. Da sauri ya tashi zaune ya fara jijjiga ta yana kiran sunanta, ta ƙi motsawa. Tashi ya buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya ɗauko ruwa mai sanyi ya rinka shafa mata a jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yin miƙa, ya zuba mata ido yana mamakin abin da ya sa ta suma. Haka kallonsa take tana kaɗa masa kai, idanuwanta na kawo ruwa. Ya ajiye robar ruwan hannunsa ya matso kusa da ita ya shafa gashin kanta. Cikin kuka ta ce, "Dan Allah, dan Allah uncle, kada kai." Kallonta yake sosai, wato tsoronsa ne ya sa ta suma. Murmushi ya ce, "Me yasa?" Cikin kuka ta ce, "Tsoro nake ji, akwai zafi, wallahi akwai zafi." Murmushi ya yi ya ce, "Shikenan, ba zan yi ba, amma ki daina tsoro na haka, kin ji?" Lumshe idanta ta yi ta sauƙi a jan zuciya tare da jan blanket ta rufe jikinta. Shi ma shiga ya janyo ta jikinsa, ta matso ta motsa, ya yi saurin kankame ta ce, "Kina yin motsin kirki zan yi miki abin da ba kya so, dan a haka zaki ji ki a cikina." Ya ɗauki hannuwanta ya ɗora a saman wandonsa ya ce, "Kin ga, kin ji yadda ta miƙe neman inda za ta gwakuluma kawai take." Wannan dalilin ya hana ta motsawa har bacci ya ɗauke su. Da safe tare suka yi aikin gidan, cewa ya shi ne zai yi musu break, ita ta gyara gidan. Kafin 7 ya gama komai, ita kuma ta gyara yaran ta shirya su cikin uniform ɗinsu. Ita ma ta yi wanka, ba ta yi kwalliya ba, amma ta yi masa kyau sosai. Ji yake yi da ma ita ce ta haifa masa waɗannan yaran. Ko da suka je karyawa ma cin abincin yake, amma hankalin shi yana kanta. Wata masifaffiyar sha'awar tana bijiro masa. Hannuwansa ya sa ta kasan tebul ɗin ya shafo joystick ɗinsa da tun jiya da ta miƙe har yanzu bata samu ta kwanta ba. Suna gama break ɗin yaran suka fita suka nufo mota, shi kuma ya kamo hannunta ya murza a cikin nasa tare da miƙewa ya zagaya bayan kujera ya sanya hannuwansa ya shafa ɗinta ya ce, "Ina son abun nan sosai baby, ki bani na sha just one minute kawai." Kafin ta yi magana ya sanya hannuwansa ya zuge zuɗe rigarta da ko bire babu, ya sanya hannuwa ya shafo su, ya haɗiye wani mugun yawo jika ke mukut tare da sunkuyowa da kansa ya latso juyo da kujerar ya yi kneel down ya kama da sauri ya sa bakinsa. Yadda ya ɗan ciza kan nesa ta shiɗewa ta ce wa oh lumshe idonsa yayi yana mamul mamul da baki kamar wani jariri.
Tsikar jikinta ce ta bada wani irin yar da ya sa ta zabura, ta tura hannuwanta cikin sumar shi, tana jan numfashi tare da sauke wani rikitaccen nishaɗi, nishin jin daɗi. Cire ɗayan nonon ya yi a bakinsa, ya sa ɗayan tare da ci gaba da matsa kan ɗayan. Yadda ta lumshe ido take karɓar saƙonsa ya sa shi tabbatarwa tarkonsa ya riga da ya yi kamu, ya kama zare. Bakinsa ya yi ya kama, ya miƙe, ya cire rigarsa, ya fita harabar gidan, ya kira ɗaya daga cikin masu yi ma gidan hidima, ya ba shi makullin motarsa. Muryarsa na rawa ya ce, "A kai yaran nan makaranta." Abin da ya faɗa kenan ya juya. Mamaki sosai Sani na abin da ya sa ogan nasa bari yau aka bari yau akai ayansa makaranta, ba dai zafafa da bincike ba. Ya juya ya shiga motar, shi kuma ya shige gidan inda ya bata nan ya tarar da ita. Ya yi murmushi tare da ɗaga ta ya aza ta saman kujera da ke falon. Ya sake tura bakin shi cikin nata yana yi mata wani tsotsar tomtom. Hannuwansa na kan nononta yana murzawa da ƙorewarsa, yana nishi rikita lissafin mace. Duk taurin kan Umama sai da ta sakar wa onkul jiki ya murza ta san ransa. Tashi ya kuma ya kulle ƙofar falon, ya dawo ya zare wandon jikinsa, ya shafa doguwar ayabarsa da ta yi sambal-sambal za ta ci daɗi. Ya matsa jikin Umaima, ya ɗauki hannuwanta ya ɗora a kai, ta riƙe sosai a hannunta, tana jin wani laushinta. Ji ta yi kamar tana numfashi numfashi ta sake ta. Tsorace ta yunkura za ta miƙe, yi saurin mayar da ita, ya ɗaga ƙafar ta ya ɗora saman kujera, ya buɗa ta sosai, ya sa hannuwanta a gurin yana wasa da tsokakken majalisinta. Wata miƙa ta yi tare da shiɗewa ta ce, "Uncle." Murmushi ya yi tare da sanya harshensa yana lasar fatar gefe ɗaya gefen akwatunanta. Ta yi wani irin nishi tare da danna kansa gurin sosai, ya rinka cin harshe har sai da ya ji ta yi release, sannan ya sake komawa ya faro daga sama yana ci gaba da bata wuta sosai. Ya jima yana kunna ta har sai da ta ga abun nasa ba na ƙare bane, ta sa masa kuka tare da kama abar tasa ta fara tura ta a gaban da kanta. Zafin da ta fara ji ne ya sa ta saurin saki, ta matse kafarta. Ya kalle ta da sauri, sai daga ta yi raurau da ido za ta yi masa kuka. Girgiza mata kai cikin fitar hayyaci ya ce, "Karki kuma, karki ku ba za wahala ba zan." Da ƙyar yake haɗa kalmomin bakinsa yana ƙara tura ƙatuwar penis ɗinsa cikin jikinta. Ƙwarai da gaske ta ji jiki saboda uncle bai san yayi kaɗan ba ya tashi. Duk wata baiwarsa sai da ya baje mata ita, ya rikita mata tunani sosai, kamar ba shine Uncle Hamid ba mai bata umarni cikin isa da gadara, wanda baya dariya sai ya ga dama, wai yanzu shine ke wannan lalatar da ita har yana mata sambatu. Da ƙyar ta samu ya ƙyale ta, ya ɗaga ta can ya nufo ɗakinsa da ita. A kunyace suka yi wanka, yana ta sa mata albarka. Suna fitowa ya zura wasu kayan, ya shafa mai tare da ɗauro agogo, ya kalle ta ya ce, "Kin makara, kin makarar da ni. Idan aka yi mini bulala akan ki zan rama idan na dawo." Yana faɗin haka ya kisin hannuwanta, ya ɗora mata kuɗi a cinyar ta, ya ce, "Wannan ranar ta musamman ce, na kusanci amaryata ba tare da ta yi min raki ba. Ki duba za ki ga sako ta account ɗinki. Bye." Yana faɗin haka ya juya ya fice da sauri. Lokacin tara har ta gota. Ya shiga motarsa ya ja ya fice a guje, zuciyarsa cike da nishaɗi cinsa cikinsa. Yana tukin yana murmushi, ya sa hannuwansa ɗaya ya shafo mararsa da yake jin ta saka yau kamar ma bai taɓa jin wata abu ba, don tsabagen ya guji ya biya buƙatarsa san ransa. Yana fita ta ɗauki kuɗin, zuciyarta tana yi mata wani zogi. Allah ya sani wannan karan ta ji daɗin kasancewarta da shi, amma me kenan? Zina fa, zina fa suke yi, me matsayinsu idan suka mutu haka? Hawaye ne suka zubo mata, ta fara ƙirga kuɗin, 30,000 ne. A tsorace ta ƙara duba kuɗin ta ce, Na shiga uku, to me zan yi da su?" Miƙewa ta yi tana jin yadda bayan ta yake ciwo saboda gohon da ya sa ta yi masa, ya rinka zura mata a barsa, tana tunanin shine ya saka ta ciwon bayan. Bai sa durowa ta janyo, babu komai a ciki sai agogonsa da caja laptop ɗinsa. Ta saka masa kuɗin a ciki, ta gyara masa ɗakin, tun da dama aikinta ne tun kafin ta kai haka, ita ce ke gyara masa ɗaki. Ta nunnunke kayan da ya cire yanzu saboda squeezing ɗin da suka yi. Ta saka wardrobe boxers ɗin da ya goge sperm da shi, ta ɗauko ta sa a washing machine, ta matse, ta shanya, ta kalli ƙofar da ya ɓalla. Ta kalli ƙofar da ya ɓalla. Washi garin ranar da ya yi disvirgin ɗinta, har yanzu bai kira an gyara ba. Ta yi ajiyar zuciya, ta kunna masa turaren wuta bayan ta wanke toilet ɗin, ta fesa freshener.
Ta kulle masa, ta fice ta koma ɗakin yara ta gyara, sannan ta kwashe kayan da suka ɓata ta wanke, ta shiga ɗakinta ta kwanta tare da ɗaukan wayarta. Saƙon GT Bank ta gani, ta buɗe, transfer ce ta ₦250,000. Zaro ido ta yi tare da duba sunan da account ɗin da aka yi mata transfer da shi. Hamid Adam Hamid ta gani, gabanta ya faɗi sosai, ta ce, "Na shiga uku na, me zan yi da wannan maƙudan kuɗin? Wato yana nufin siyana zai yi da kuɗi kenan." Da sauri ta ba wa kanta amsa da a'a. Ta ɗauki wayarta ta lalubo nambarsa ta danna, bugu ɗaya ya ɗaga ya ce, "Hello baby uncle, ya aka yi?" Cikin kuka ta ce, "Me kake nufi da ni ne uncle? Kana tunanin kana da kuɗin da zaka siye ni, abin da kai min asara da su kenan? Kana tunanin kana da kuɗin da zaka siya abin da ka raba da su kenan? Kana tunanin mutunci na na sayar ne, na sayarwa ne? Me kake tunani zan yi da 280,000 da ka bani? Ba na so uncle, ba na so. Mutunci na ya fi mini millions millions dollars ma, bare waɗannan 'yan canjin naka." Tana jin su yana mata magana ta katse kiran wayarta, ta yi jifa da ita kan katifa, ta sake rushewa da kuka. So take ta bar ma Uncle Hamid gabansa, amma ta bar masa gidansa, ni kuma da zumuɗina. Ta bar masa gidansa, amma ya kulle mata duk wata ƙofa, ya hana ta zuwa ko nan da can tun kafin wannan lokacin, in dai ba shi zai kai ta ba ko direbansa. Ga shi yanzu ya hana gateman ɗin barinta ta fita daga gidan. Filo ta ja ta rungume a jikinta, da haka har bacci ya ɗauke ta. Tun daga wannan ranar ta hana duk wata alaƙa ta tsakaninsu, duk yadda zai iya shawo kanta ya kasa. Nasara ɗaya na sace makullan ɗakunan biyu, na ɗakinta da na ɗakin yaran. Duk sanda yake buƙatar zai neme ta, ko ta ƙarfi ne ya biya buƙatarsa da ita. Yan kwanakin ya daina kwana a ɗakinsa, kullum yana makale da ita. Tun tana yin kin yarda da shi ta fara saba da shi. Ita ma ko kwanciya ta idan baya kusa da ita ba ta jin daɗi. Cikin kwanaki 15 ɗin abubuwa da ma cikin kwanaki 15 ɗin abubuwa da dama sun faru, dan daga ciki kuma har da koya mata in fa babu abun a gabanta to akwai matsala. Yau ma yana kwance a gadon ɗakin na Umaima, saboda hatta kayan ɗakin ya canza mata, ya zuba mata sabbi dal masu tsadar gaske, har da fariya ya siya kayan kusan miliyan 1.5. Haka ya siye su. Janyo ta ya fara yi, jikinta tana janyewa. Ya yi dariya ya ce, "Ke fa na ce ki bani da rana, kika ce sai dare. Ko kin manta ne alƙawarin da kika min?" Tsuke fuska ta yi za ta yi magana, wayar ta yi ringing. Ta kai hannu za ta ɗauka, ta riƙe. Ya riƙe hannun tare da ɗaukan wayar ya duba, dariya ya yi tare da dannawa ya kara a kunninsa ya ce, "Hello antinta." Gaban Sadiya ne mugun faɗuwa. Ƙarfe 11:30, me wayar baby take a hannunsa? Cikin tsananin mamaki ta ce, "Uncle, kai ne?" Yi dariya tare da kallon Umaima da ta yi tsuru-tsuru, jikinta yana karkarwa. Ya kuma kwashewa da dariya ya ce, "Eh, ni ne. Game game da wayar." Ni an na rasa ma me zan faɗa. Ai ba ni ba ne ba ma ka kira ba, har na ji jiki da yayi la'asar. Ka irin wanda to me zaka faɗa? To, dan jin abin da zai faɗa dai fa ki danna subscribe. In kuma baki danna ba to ba za ki ji abin da zai faɗa ba. To, littafin Gidan Uncle kenan, wanda ya samu rubutu daga Fauziya ta ce Umar, kuma mallakar ta ce. To, kara mata wayar yayi a kunnenta, ta yi shiru bata ce komai ba. Sadiya ce ta waiko, ba za ta karɓa ba ne. Cikin rawar murya ta ce, Na karɓa anti." "Uban me wayar ki take a hannun Hamid? Yanzu me ya hana ki kwanciya har yanzu? Me kika yi a falo da ya hana ki kwanciya?" Ta watsu mata tambayoyin a lokaci guda. Cikin rawar murya ta ce, "Anti, jiran tarkon ƙauna nake shi, shi yasa ban yi bacci ba." A jin zuciya ta ce, har na samu natsuwa, amma shi uncle ɗin naki me yake yi da bai kwanta ba? Kallonsa ta yi, idanunta na zubar da kwalla, ta so take ba ta dabarar tsayartar da kanta, amma sai ta ga ya malumshe idansa, ya janyo jikinsa yana ƙoƙarin kwantar da ita. "Kin yi min shiru baby, ba na son iskancin nan naki fa. Ana miki magana ki wa mutum shiru kamar wani sa'an ki." Cikin ina ta ce, "Aiki yake a laptop ɗinsa, shine bai kwanta ba." "Ok, to gobe zan dawo insha Allah. Ki yi min tuwon semovita, miyar ɗanyen kuɓewa, sannan ki yi min kunun kuskus. Wajen 5 zan shigo, da fatan dai su ne har suna lafiya." Amsa ta yi da lafiya suke. Kawai ta kashe wayar saboda yawon da ya fara yi da hannuwansa a cikin riganta. Ta yi ƙoƙari riƙe hannunsa da yake shirin zurawa a abin, idansa ya zuba su akan ita ma shi take kallo. Cikin shekar kuka ta ce, "Gobe anti za ta da uncle, ina jin kunyar haɗa ido da ita wallahi, kuma ina jin tsoron kada ta gane wani abu ya shiga. Na ce kada ka canza min kayan ɗakina, ka bar ni da waɗanda ta sani. Ka dage sai da ka canza. Yanzu me zan ce mata idan ta tambaye ni?
Harshensa ya tsira cikin kunnenta ya lasa, yana lumshe ido sai da ya ji jikinta ya sake, sannan ya cire harshensa ya ce, "Babu ruwana ni, ki san yadda za ki fitar da kanki, ni dai ko tana nan ko ba ta nan ba zan fasa abin da na niyya ba." Yana faɗin hakan ya haɗa bakinsu saboda baya son korafinta. Duk yadda ya so da ya samo kanta ranar ya kasa, sai haka nan ya yi bidirinsa shi kaɗai ya koma ya kwanta cike da takaicin yadda duk ta canza masa. Ko dai Sadiya ta ce za ta dawo gobe ne shi yasa. To lallai kam. Washe garin ranar da safe direba ya ba mota ya kai yaran makaranta, shi kuma ya zauna a gida saboda ciwon kan da Umama ta tashi da shi. Hana ta aikin yayi mata komai. Ranar bai je aiki ba, da rana ma da ta dan ji sauƙi ta zage suka yi aikin tare. Bayan sun gama wajen 3 ya saɓe ta a wuyansa ya nufi ɗakinsa ya dire ta a gado ya ce, "A bani na yaushe gamo, dan na san in antinki ta dawo gidan nan komai ma daina yi min zai za a yi. Yanzu ma don babu yadda za a yi ne ake bi na." Turo baki dai tana mita, ya ɗora bakinsa yana lasar bakin nata tare da zamar da ita gadon, yana jagwalgwala ta tare da kunnanta sosai, da idan ya kama bus ɗinta yana tsotsa zafi take ji a da, amma yanzu wani irin daɗi take ji mai wuyar mantawa. Tana matuƙar jin daɗi sex erection sound ɗinsa saboda yana ƙara mata jinta, tana son kasancewa da shi sosai. Duk sanda ta tuna zina suke yi da ita da uncle ɗinta sai ta ji zuciyarta tana yi mata zafi. Tana son ya bata ta tafi gurin Hajja Umma, amma ya hana ta fafir. Yadda take karɓan sakonsa na yau ya fi na kullum, bata san sanda ita ma ta fara mayar masa da martani ba. Tana jin wata irin muguwar sha'awar uncle ɗin nata. Idanuwansu sun cika. Idanuwansa cikin nata, ya fito da joystick ɗinsa ya ɗora mata hannunta. Cikin wata irin sexy voice ya ce, "Shamin baby, kina son yanzu ko?" Bata iya bashi amsa ba, ta kama tana shanyewa tare da tsotsewa, yana danna mata kanta tare da sakin wani irin ihun daɗi. Yana kiran sunanta yana faɗin, "Ƙara baby, wayo, ƙara daɗi." Daɗin da yake ji ba zai taɓa faɗuwa a bakinta ba, sai da ya ji yana ƙoƙarin yin release, sannan ya cire daga bakinta ya rinka karkaɗawa a waje har sai da ta yi tsarkuwa, ruwan sperm ɗinsa ya ɓata mata jiki. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga ya release a waje, amma maimakon ta ga yayi laushi sai ta ga ya nufo ta yana wani irin kukan daɗi, ya janyo kafafuwanta ƙasa, ya yi kneel down ya buɗa ta sosai ya fara shiga ta a hankali har ya iya abun da zai iya shiga yadda ya san ya shige ta saboda tsawon abun nan nasa. Majalisin Umaima ya yi yawa, idan ya so mugunta sai yake tura mata sosai. Nan da nan za ta fara ƙoƙarin amai, ta sa masa kuka ta ce, "Wayyo uncle, za ka kashe ni, wayyo Allah na, za ka fara wayyo." To yau ɗin ma haka ya rinƙa yi mata. Nan da nan ya ga duk ta gigice masa tana kuka, shi bai ma san tana yi ba, aikinsa kawai yake yana tandar bakinsa, idonsa a kanta amma tunaninsa baya kanta, karɓa kawai yake yana bata kaya. Juyawa ya sanya hannuwansa saman gadon ta yi masa goyo, ya ci gaba da bugunta yana ihun daɗi yana murza ɗinta. Da haka har ya yi release na biyu. Ya jima sannan ya zara jarumarsa jikinta ya tura ta saman gadon tare da dukan bombom ɗinta ya ce, "Raguwa kawai, kwanta ki huta kafin an jima a ɗora daga inda aka tsaya." Gyara kwanciyarta ta yi tana kallon sa, har yanzu penis ɗinsa bata kwanta ba. Lumshe idonta ta yi ta ce, "Wannan wani irin mutum ne da baya gajiya da sai zane." Bata gama ba. Bata da mai bata amsa, saboda haka ta miƙe ta bi shi ta rungume shi ta baya tana dariya ta ce, "Allah ba zan yadda kai min wayo ba, kai za ka yi min wanka tunda kai ne ka ɓata min nawa." Murmushi ya janyo ta daga gabansa ya ce, "Ba kya da matsala amaryata, mu je na wanke ki tas." Daga hakan ya ɗaga ta suka shiga bathroom ɗin, ya dire ta a ƙasa ya haɗa musu ruwan wanka. A nan ɗin ma sun ɓata lokaci suna tsotsewa juna jikinsu. Kafin su yi wankan su ma suka fito suka shirya. Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ina sha'awar na ga kin ƙara ƙiba amaryata, mu je ki zaɓa min kayan da zan sa." Noke kafada ta yi ta ce, "A'a, ni dai babu ruwana, ba za ni ba. Anti ta zo ta tsaya ni a ɗakin ka. Uncle ka fita dan Allah, ka ga 5 saura minti 5 fa." Juyawa ya fice ya shiga ɗakin sai ya sa kayansa. Daidai lokacin direba ya dawo ya kawo yaran daga makaranta. Suka shigo ɗakin ta ɗaga su tana yi musu oyoyo. Cire musu uniform ɗin su ta yi ta shiga bathroom ta yi musu wanka. Ta zauna ta yi musu kwalliya sannan ta ja su suka fita falo. Yana zaune saman kujera ya yi kyau cikin ƙananan kaya, ta kalle shi suka haɗa ido. Ya yi mata wani ƙayataccen murmushi. Kawar da kanta ta yi saboda Allah ya sani ba ta son mu'amalar su a haka, ta fi so su koma kamar yadda suke a da.
Amma ta lura ba shi da wannan tunanin. Dining suka nufa, ta zuba ma yaran alkubus ɗin da ta yi da miyar ganda ganda, tana ba su baki suna zuba mata shirmen su. Kallon su kawai take, suna birge shi sosai. Daidai lokacin suka ji ana taɓa bell ɗin gidan. Uncle Amin ne ya miƙe ya nufo ƙofar, yana buɗewa falo ta faɗo jikinsa tana dariya sosai. Kai, kai, I'm very happy da na samu iyali na lafiya. Kissing ɗin kuncinsa biyu ta yi tana dariya, ya sanya hannuwansa biyu ya rungume ta tare da ɗora bakinsa a saman, ya fara tsotsan lips ɗinta, ya janye ta tare da cewa, "I'm very happy, welcome back my first wife." Kallonsa ta yi da sauri ta a kunyace a kuma mamakance, saboda tunda take da shi bai taɓa yin kissing ɗinta ba a gaban yaranta. In ta yi masa magana sai ya ce saboda Umaima ta girma, yin hakan a gabanta zai sa ta ji wani abu a zuciyarta. Ga kuma wani sabon sallo wai face wipe. To ina second ɗin take? Kafin ta samu amsa ta ji yaran sun rungume ta suna "Ga mom, ga mom." Murmushi ta yi tare da zuba idanuwanta akan Umaima da ke zaune saman stool ɗin dining ɗin. Gaban Sadiya ne wata mummunar faɗuwa da tun da take ba ta taɓa jin irinsa ba game da Umaima, saboda ta sani tsawon shekarun da suke tare, idan ta dawo daga unguwa har ita za a zo a rungume ta ana ta murnar dawowarta, amma yau ta ga kamar ma ba ta yi murna da dawowarta ba. Kallon Hamutu ta ce, "Me yake faruwa ne, uncle? Kamar na yi ma baby laifi ba?" Murmushi ya ce, "A'a, haba, laifin me za ke mata? Kin san halin ta, kila yau miskilancin ta ne ya motsa. Ni ma na kasa gane kanta tun jiya. In kika ji dariyarta to da yaran nan ne." Ya faɗa ne yana matsawa gaban Umaima, ya sanya hannuwansa ya ɗago kan nata ya ce, "Ba ki ga antinki ta dawo ba ne, baby? Ko wani abu muka yi miki ne? Mu baki haƙuri." Sadiya ce ta matso gaban Umaima, ta kama hannunta ta riƙe tare da tsugunawa ta ce, "Ina neman afuwar baby. Uncle fushi, babyn uncle, fushi kike? Fushi bai kamace wannan kyakkyawan fuskar ba." Kuka ne ya ƙwace mata, ta fada jikin Sadiyan suka rungume juna. Ta ce, "Kin tafi kin bar mu, kin manta da mu, baki san halin da muke ciki ba har sati 2. Anti, ni dai gaskiya na gaji, Allah gidan Hajiya ta zan koma, na bar muku gidanku." Dariya suka yi dukansu, yayi saurin cafe magana da can, "Ai dama na san bai wuce hakan ba, kullum famitar kenan ita ta matsu anti ta dawo da maturu take son tafiya gidan Anti Jamila." Murmushi Sadiya ta tana ƙara bin bebin da kallo, ta yi wani lukui-lukui da ita, ta murje, ta yi kyau, ga wani haske da ta ƙara mai bin jiki ta yi. Bin jikinta ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ƙyale ta, ita da iya sheginta mana. Ke ai daɗi ma kike ji da bana nan. Jibi fa yadda kika yi wani sharshar da ke kamar wacce aka yi wa barin madara." Gabansa ne mugun faɗuwa ƙwarai, ya san me Sadiya take nufi idan ta ce barin madara, tana nufin ruwan sperm. To ko dai ta fahimci wani abu ne? Ya tambayi kansa tare da ja, "To kika sani abu a duhu?" Dariya ta ce, "A'a, haba dai, ban aurar da ita ba, waye zaki min wannan ta'asar?" Dariya ya yi sosai don ya gane bata fahimci komai ba. Ya ce, "Gaskiya dai ai takura takura ko bebin mu?" Murmushi ta, "Ai ta haƙura ko bebin mu, kin haƙura ko?" Murmushi ta yi da bai kai zuci ba, tana mamakin rashin kunya da wayo irin na uncle ɗin nata, kamar ba shi ya gama kwakule ta ba yanzu, amma diba yadda yake wani basarwa kamar ma ba shi ne yake abun ba. Miƙewa Anti Sadiya ta ce, "Bari na je na yi wanka na zo na ci abinci, na yi missing sweet text ɗin girkin baby sosai." Murmushin gefen baki ya ce, "Ko in zo in taya ki?" Da sauri ta kalle shi ta mamakin salon da ya tsiro, ta ce, "A'a, ban neme ka ba, shugaban jarababbu, daga dawowa ta ko huta ban yi ba." Dariya ya ce, "Na gode da wannan matsayi mai girma, ni ma bana buƙata, riƙe kayanki." "Eh, na ji dai, za ka zo har inda nake ai." Tana faɗin haka ta shige ɗakin har da murɗaki, wai kada ma ya biyo ta. A jin zuciya ya kama hannun Umaima da ta miƙe za ta shiga kicin, suka nufo kicin ɗin tare. Ya haɗa ta da bango tare da kissing ɗinta kuma tanta da pink lips ɗin ta yi ce, "Wallahi idan baki saki ranki ba za ki gane, za ta gane wani abu, kuma kin san ni dai babu ruwana, ke ce a ciki ba ni ba. Na baki damar kwatar ma kanki yanci da kanki, ke ma za ki zama 'Yantacciyar mace kamar kowace mace a gidan mijinta. Kuma daga yanzu zan fara raba muku kwana, ko ki zo ɗakina ko kar ki zo, idan ina buƙatar ki zan neme ki, kuma sai na yi. Yana faɗin haka ya sanya harshensa cikin bakin ta ya fara tsotsa tare da shafo kirjinta. Kwacewa ta yi, riƙe hannuwanta yana sauƙi a jin zuciya, ya ce, "Zan yi missing ɗin wannan lallausar fatar da komai na kwana 2. Ki kular min da kanki sosai." Yana faɗin haka ya juya ya fice, ya shiga ɗakinsa. Bayan kamar minti 30 ya ji ana buga ƙofar tasa. Ya ba da izinin shigowa, ta buɗe ta shigo. Sadiya ce ta yi wankanta cikin jallabiya baka, ta yi kyau sosai abunka da farar fata, kuma baby laifi kam farar fata, kuma baby laifin kyan ma akwai shi. To ba laifi, kyan ma akwai shi. Idonta ta sauke a kansa tare da kallon ƙofar bathroom ɗinsa, ta ce, "Ya salam, uncle, aka yi door ɗin nan ta balle?" Kallon ƙofar yayi yana creating abin da zai faɗa mata, ya ce, "Shike shekaran jiya ne da safe Umaima na wanka bedroom ɗinta ta kulle. Umaima na wanka bedroom ɗin ta kulle kanta a ciki, kuma muka rasa inda key ɗin yake. Kin san halin 'ya'yanki da ƙiriniya, shine na balle ƙofar, kuma na sha faɗa na sha'afa ban kira an gyara ba. Miƙo min wayar nan ma ni kira mai gyaran ya zo da wata kawai ya saka." Ta miƙa masa waya tana cewa, "Allah sarki baby, sarkin aiki, ai na ga gidan tsatsar da shi, kai ma har wata kifa kai." Dariya ya sosai ce, "To ba dole ne kiba ba, babu damuwar ki a kaina, kin tafi da kayan ki." Ba ta yi magana ba, ta ji hannuwansa ta ce, "Tashi mu je mu ci abincin, yunwa nake ji." Miƙewa ya suka jera suka fito. Tun daga nesa Umaima ta zuba musu ido tana kallon suna jin wani tuƙoƙi na taso mata. Daga cikin zuciya ta kawar da kai ta yi saboda kukan da yake neman ƙwace mata. Ta yi saurin haɗiyewa, ta dawo tana murmushi ta ce, "Masha Allah, nice family." Murmushi ya yi sosai tare da ɗago mata gida ya ce, "To yau baby." Sosai Sadiya ta yi dariya ta ce, "Kukan ba ku rabo da abun dariya, banda abinka uncle. Baby kam ai gidan nan gidan wani za ta mu dai." Murmushi ya yi sosai tare da ɗaga mata gida ya ce, "To you baby." Sosai Sadiya ta yi dariya ta ce, "Kai, kukan dai ba ku rabo da abun dariya, banda abinka uncle. Baby kan ai gidan wani zata mu ne dai family, ita a wani gidan za ta zama family din." Murmushi yayi, ya rasa yadda zai ce, sakarwa kawai basarwa kawai yayi, tunda ya ce ma ai ta zama, amma a fili sai ya ce, "Sorry madam, na manta ne fa." Bayan sun yi dinner, yaran suka tashi suka shige ɗakin su, ita ma ta miƙe ta shiga nata ɗakin, ta faɗa saman gadonta ta yi tunani fal zuciyarta. Juyi kawai ta rinka yi a gadon ita kaɗai, duk jikinta babu daɗi. Ta fara sabawa da ɗumin jikin yayin nata da salonsa mai rikita mata lissafi. Ba ta iya rintsa ba sai wajen 1 na dare, don sai juyi take, ta taɓa nan ta taɓa can, duk inda yake taɓa sanda ta taɓa. Shi ma a ɓangaren sa yayi tunanin Sadiyan za ta neme shi, amma sai ya ji shiru har wajen 12. Ransa ya sosu sosai, albashi ya ciwo wa kansa, shi dai da kansa ya daina neman ta. Saboda haka yi kwanciyarsa gaba ɗaya, hankali sai na akan baby. Cikin sati 2 ba ƙaramin sabo yayi da ita ba, don ma har yanzu tana ɗari ɗari da shi. Kiran sallar asuba ne ya farkar da shi. Tun kiran farko ya san idan ba shi ne ya tashi Sadiya ba, ba tashi za ta yi ba, musamman ma yau da yake Asabar. Saboda haka shi ma bai tashe ta ba. Ya nufi ɗakin Umaima, ya sanya key ya buɗe, ya shiga da sanda ya karasa gaban gadon, ya haska fuskarta da wayar hannuwansa, ta fara kifta ido. Ya san dole ta buɗe idon, tunda tun tana karama idan ya je gidansu lokacin iyayenta suna raye haka yake mata idan zai tashe ta daga bacci. Ya san ba ta son haske kusa da ita ko cikin baccinta. Hakan kuwa aka yi, buɗe idonta ta yi tare da yin miƙa ta gantsaro masa kirjinta. Zuciyarsa ta wani harbawa da sauri, ya kai hannuwansa ya shafo ƙasar tare da zama kusa da ita ce, "Breakfast ɗina kenan yau. Yau tashin ki fa na zo, amma kin ja min sai janyo ruwa na." Ba me yake shirin faɗa ne? Ta ni dai na ɗan muka ɗan kauce kauce ne, ɗan kauce kauce ka sai na ɗan kakkauce. Kama da littafi na biyar don jin yadda abin zai kasance. Awa 5 kawai za ku bani, za ku samu na biyar ɗin ma, kun ji ko? Insha Allah.